Ma'aikatan shari'a a Najeriya sun tsunduma yajin aiki saboda matsalar man fetur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Wani sabon al'amari da ya kunno kai a Najeriya, an ga manya-manyan ma'aikatu kamar ma'aikatar wutar lantarki da ma'aikatar shari'a da ta lafiya suna neman tafiya yajin aiki. Wannan ɓangaren kuma ma'aikatar shari'a sun tsunduma yajin aiki saboda man fetur. Ƙungiyar ma'aikatan shari'a ta Najeriya ta shelanta tsunduma yajin aiki a ƙasar sakamakon matakin gwamnatin na janye tallafin man fetur, inda a yanzu farashin litar guda ya ninka har sau uku idan aka kwatanta da yadda farashin yake gabanin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya karɓi mulki. Wannan na zuwa ne bayan ita ma ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta ayyana tsunduma yajin aiki, wanda daga baya ta ce ta janye gama garin na da ranar Laraba zuwa muddin gwamnati ta gaza ɗaukar wani mataki. A yayin gabatar da jawabinsa na shan rantsuwar kama aiki ranar Litinin da ta gabata, Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sanar da janye tallafin man fetur ɗin, abin da ya sa nan take komai ya sauya farashi a ƙasar, musamman ma'aikata da kuma man fetur. Yanzu haka dai gidan mai na kamfanin NNPC na ƙasa ya sayar da lita guda a kan Naira 448 zuwa Naira 570 sabbin naira, saɓanin Naira 197 da ake sayarwa kafin hawan Bola Ahmed Tinubu. Bola Ahmed Tinubu dai ya sanar da janye tallafin mai ne sakamakon yadda ya ce ƙasar ta dogara da ciwo bashi, sannan a bajet ɗin da aka yi kwata-kwata ma ba a sa tallafin man fetur ba. Wannan ce ta sa Bola Ahmed Tinubu ya janye wannan tallafin mai, inda ya ja hankalin 'yan Najeriya da su haƙuri a kan cewa wannan janye tallafin mai zai amfanar da su matuƙa gaya. Inda ƙungiyar NLC da sauran ƙungiya na ma'aikatu na ƙasar suka yi barazanar tsunduma yajin aiki. Wanda tuni dai ƙungiyar shari'a, ma'aikatar shari'a wato Nigerian Bar Association, suka sanar da cewa su kan sun tafi ma yajin aikin, babu wani zancen kace na ce. Ƙungiyar ma'aikatar shari'a ta Najeriya dai ta yi babu barazana babu komai, ita ta tafi ta yajin aiki, ta ce sai baba ta gani, sannan kuma har sai an dawo da tallafin man fetur. Kar ku manta, idan yau ne kuka fara ziyartar wannan channel mai albarka na AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa, ta inda idan mun ɗaura sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗa a bidiyon mu na gaba. Mun gode. Kar ku manta da sharing ɗin bidiyon mu zuwa cikin group na WhatsApp da sauransu.